Barkanka da zuwa duniyar labaran Kannywood, inda muke kawo muku labaran Kannywood daga masana'antar Kannywood na Najeriya. Da babu shakka a yau ma za mu kawo ma wata fitacciyar bidiyon waƙa wadda Chairlady ta hauta a yanzu haka. Inda babu shakka wannan Chairlady dai ta yi matuƙar suna a cikin social media, musamman ma idan kana zuwa gidan gala. Wannan dai Chairlady dai, duk wanda ya ji Chairlady ya san ta a gidan gala. Inda babu shakka ta fitar da wani sabon bidiyo a shafinta na intanet. Inda a yanzu haka idan ka bibiye mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za mu saka ma bidiyon wannan jaruma, fitacciyar jaruma da ta yi tare da wani sabon matashin mawaƙi, inda babu shakka a yanzu haka dai wannan bidiyo shi ke trending a social media. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, idan yau shine zuwanka wannan tasha tamu ta duniyar labaran Kannywood, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai dukkanin wasu shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi daga duniyar labaran Kannywood. To a yanzu haka dai mai sauraro, akwai Chairlady wadda kuka fi sanin ta da 'yan rawar gala. Duk wanda yake shiga rawar gala ya san Chairlady, duk inda Chairlady take tana da alfarma, kuma babu shakka Chairlady dai babbar jaruma ce wadda ta yi suna a cikin masana'antar Kannywood, wadda babu shakka idan kana kallon fina-finan Kannywood ɗin Hausa to za ka san Chairlady. To a yau dai Chairlady ta fitar da wani zazzafan bidiyo nata wanda babu shakka duk wanda ya ga wannan bidiyon sai ya dangwala wa Chairlady. Sakamakon cewa ta fito da wannan fitaccen mawaƙi, wani sabon mawaƙi ne wanda ba mu gama sanin sunansa ba. Inda a yanzu haka dai Chairlady ta ɗago wannan waƙa domin hawan da ta yi mata. Haka zalika a yanzu in ka hau social media na TikTok za ka ji wannan waƙa tana trending sosai. Wannan dai waƙa ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane da yawa, inda aka saka kaya mabambanta, inda babu shakka kayan da aka saka sun yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane sakamakon cewa ba irin kayan da ake sawa ba ne a sauran waƙoƙi. Inda babu shakka dai Chairlady ta ɗauki hankalin mutane da yawa sakamakon irin dressing ɗin da Chairlady ta yi. Babu shakka wannan abu ya ɗaukaka kariyar Chairlady, inda Chairlady ta ƙara samun sababbin masoya, inda babu shakka duk inda ka gilma za ka ji ana Chairlady. To wannan dai Chairlady ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, inda ta ɗaga wani sabon matashin mawaƙi wanda ba kowa ne ya san shi ba. To mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan sharshi kaɗan daga cikin duniyar labaran Kannywood, inda muke kawo muku labaran Kannywood daga masana'antar Kannywood a wannan lokaci. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, idan yau shine shigowarka wannan duniyar labaran, sai ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ka ji wannan fitacciyar bidiyon da jaruma ta fitar a yanzu haka.